Murja Ibrahim Kunya ta musanta ƙarar da ake yi a kanta wanda aka miƙa hannun kotun gwamnati. Shi kuma Mr. 442 ya koma ga Allah. Wannan cikakken kanun labaran zai zo maka a wannan tasha tamu da yardar Allah, mai sauraro. To mai sauraro, wannan dai zai kasance dai ya zo maka sharhi ko kuma in ce gaskiyar batu kan wannan ƙara da wannan shahararren lauya Aminu Muhammad ya miƙa ga gwamnati. To mai sauraro, amma kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine karonka na farko na ziyarar wannan tasha tamu, to ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun zafafan videos ɗinmu da zarar mun ɗaura. To mai sauraro, har kullum wannan tasha tamu tana ƙoƙarin kawo maka kanun labaran da yake wakana a cikin Kannywood da ma wajenta, da ɓangaren social media da ɓangaren siyasar Najeriya da dai sauransu. Shi ya sa muke buƙatar ka dangwala mana subscribe domin ka dinga samun abubuwan da suke wakana, domin in kai baka ciki to akwai kunnenka, domin shi ne subscribing ɗinka da ka mana. To wannan dai labari da za mu kawo maka a cikin wannan tasha tamu gaskiyar batu ne akan ƙarar da aka danƙara wayannan shahararrun mawaƙa, ko kuma in ce 'yan social media, su Murja Ibrahim Kunya da Ummi Shakira da Mr. 442 da Safara'u Kwana 90 da kuma su Ado Isa Gwanja, kai har da ma Kawu Ɗan Sarki, mai sauraro, da Amude Boot da kuma Samha M Inuwa da Bebiyana. To mai sauraro, wannan shine dai kanun labarin da za mu kawo ma. To zaman kotun da aka yi, mai sauraro, ita Murja Ibrahim Kunya ta ce wannan ƙara dai ba sunanta ba ne, domin wata za su nemo daban, domin ita ba abin da ta yi ballantana ma a danƙara ta a kotu, mai sauraro. To mai sauraro, an samu wannan gaskiyar batu ne a shafinsu na TikTok, domin yadda take bayyana cewar ita fa ba ita ake zargi da wannan ƙara ba, domin ita ba abin da ta aikata a shafinta na yaɗa zumunta, domin ita ba mawaƙiya ba, ba kuma 'yar Kannywood ba, ballantana a zarge ta da aikata wani laifin. Bidiyo ne kawai take yi domin ba wa masoyanta, ko in ce mabiyanta, nishaɗi, kamar yadda ta faɗa. To mai sauraro, za mu kawo maka wannan bidiyon yadda ta yi jawabi dai a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Shi ya sa muke buƙatar dangwalanka, wato ma'ana subscribing. Idan muka dawo ta ɓangaren Mr. 442, yadda ake zarginsa na ɓata wannan yarinya Safara'u, to ya fito ya yi jawabi, domin kuwa ya ce shi ya koma ga Allah, har da bidiyon karatunsa na Alkur'ani a shafinsa na yaɗa zumunta da ya ɗora. Ya ce daman shi ma da haddasa, domin kuwa ba a bar shi a baya ba, kamar yadda kwanaki muka kawo ma Safara'u Kwana 90 ta yi sauka, domin har da bidiyon ta. Yadda mai sauraro ya nuna wannan tuban nasa, wasu suna tunanin yadda suka yi mai comment suna tunanin ba tuba ne sabida Allah ba. Wasu sun ce ya tuba ne domin zargin da ake masa na danƙara shi ƙara da aka yi a kotu. To amma mu da ba mu san ya zuciyar shi take ba, ba za mu yanke hukunci kai tsaye ba, domin ya kamata a ga dai abin da kotu za ta yanke, domin a san yadda za mu kawo maka kanun labarai, mai sauraro. Domin sai abin da kotu ta yanke za mu kawo maka a shirinmu na gaba a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Shi ya sa muke buƙatar dangwala subscribing ɗinka da kuma taɓa alamar ƙararrawa domin kawo maka gaskiyar jawabai kan wannan labari, mai sauraro. Muna godiya da jimirin kallonmu da kake yi.